Masu kallon dambe maza da mata.
Wallahi ta ƙarya ce, wallahi yawanci ka san me
Akan yau dai ta faru ta ƙare, amu mai dami ɗaya sata.
In Allah ka yi haƙuri da wani.
Da dambe dai za a fara tsakanin Shagon Ɗahiru da Kiskini na Ɗan Magyazo.
Su yi haƙuri, yau ba ni zan yi wasa ba, babban shagona ne zai yi wasa.
A'a, sarki Shagon Ɗahiru.
La ilaha illallah.
Dauda Shagon Ɗahiru. Wuyar wuta sai ƙarfe, a yi a gama sai doki, baƙin ciki sai kamar.
Dan girman Allah ka yi haƙuri, kai wa Allah kar ka ba mu kunya, dan Allah ka fitar da ni kunya, ka san na ma rana a rayuwa, dan Allah ka yi haƙuri Dauda. Dala ta suka shiga cikin ɗakin nan da Allah ka duba mana kuɗin nan da muka zo da su nawa ne ya rage.
Bari ka ji na gaya ma, ba mu da ko sisi, kuɗin mu sun ƙare. Wai ban gaya maka an zo an mana sata shekaran jiya ba ne?
Ɗahiru, an ɗan samu matsala.
Haba Audu Baligi, ba ma wai sarki ba. Ɗahiru zalla.
Kace sarki? Ai da kenan.
Ɗahiru, ni haɗuwa ta da kai uwa mai ƙashƙashin tsiya ne da kai. Tun da haɗu na haɗu da kai nake ta haɗawa masifa wallahi.
Ga kanan da ƙashin tsiya.
Tun da kace haka to kawai mu raba jiha. Ɗan wahala kawai.
Ga kanan babban ɗan wahala. Ana ganin ka an ga ɗan wahala. Ana ganin ka babu tambaya.
Shegiya, akuya sai lasata take.
A nan gaba wani gida a bayan gidan Alhaji Ibrahim Ako yayi gari an samu wata mata an mata kisan gilla. Shekara 20 da suka wuce har yanzu ba a gano waɗanda suka yi kisan ba.
Ina son sanin wane ne Alhaji Sadiq na Ta'ala, domin sai mun binciko shi sannan za mu samu abin da muke so.
Kai, Me kake yi a nan gurin?
Eh? Kamar ya me nake, fitsari nake yi.
Fitsari? Nan gurin fitsari ne?
A to kuma shikenan, ba katanga ba ce, ranga ce fa.
Razika, ya ake ciki?
Na ji labarin an kore su daga gidan da suke zaune.
An kore su. Me suka yi?